Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. La uqsimu bi hadhal balad. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari, wato garin Makka. Wa anta hillun bi hadhal balad, kuma kai an halatta maka yin yaki a cikin wannan gari. Wa walidin wa ma walad, kuma ina rantsuwa da mahaifi da abin da ya haifa. Laqad khalaqnal insana fi kabad, da hakika mun halicce mutum cikin wahala. Ayahsabu an lan yaqdira alaihi ahad, shin ko yana zaton babu wani mai samun iko a kansa? Yaqulu ahlaktu malan lubada, yana cewa na halaka dukiya mai yawa, na kashe dukiya mai yawa. Ayahsabu an lam yarahu ahad, shin yana zaton cewa ba mai ganinsa? Alam naj'al lahu aynayn, shin ba mu sanya masa idanu biyu ba? Wa lisanan wa shafatayn, da harshe da labba biyu. Wa hadainahu najdain, kuma muka shiryar da shi hanyoyi guda biyu. Falaktahamal akaba, to me zai hana ba zai kuta zuwa ga akaba ba? Wa ma adraka mal akaba, ko me ya sanar da kai me ake nufi da akaba? Fakku rakaba, ita ce ‘yan tabawa, wato fansar bawa. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuwa ciyarwa a yini ma'abociyar yunwa. Yatiman za maqraba, ga maraya ma'abocin kusanci, makusanta a ciyar da su. Aw miskinan za matraba, ko kuwa wani matalauci wanda yake cikin tsananin buƙata a ciyar da shi, miskinai kenan. Thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Sannan ya kasance ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi wasiyya da haƙuri, suka yi wasiyya wa juna da tausayi. Allah ce ula'ika ashabul maimana, waɗannan su ne ma'abota wato dama, su ne ‘yan albarka, su ba sa ma'abota hagu. Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama, waɗanda kuma suka kafirce wa ayoyinmu su ne ma'abota hagu, wato su ne wato ‘yan wuta. Alaihim narun mu'sada, a kansu akwai wata wuta wanda take ci balbal, wanda aka kulle a kansu.